A rana irin ta yau, 7 ga watan Mayu na shekara ta 1847 aka kafa ƙungiyar likitocin Amurka a wata manufar inganta fasaha da kimiyyar likitanci don inganta lafiyar jama'a. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1914 Majalisar Dokokin Amurka ta kafa ranar iyaye mata ta duniya. A shekarar 1915 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne wata mahaukaciyar guguwa a Jamus ta nutsar da jiragen ruwan Lusuniya na Burtaniya a gabar tekun Irish diyar rasa rayukan mutane 1,200. A shekarar 1920 tarayyar Soviet ta amince da 'yancin kan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Georgia. Haka kuma a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1928 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ne Burtaniya ta rage shekarun mata masu kaɗa ƙuri'a daga shekaru 30 zuwa shekaru 21. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2000 aka rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.